Lokacin da shi Kwankwaso ya zo suka haɗu da shi da Alhaji Abubakar Rimi da Malam Musa Gwadabe, Allah ya gafarta masa gaba ɗaya, suka ci zaɓe da shi da Ganduje. Aka zo aka sake samun rigima a jam'iyya, ya zo i sake kace-kace da su, iki karɓa al'amarinsu. Shi ai ba a ce da shi ya ci ya butulci ba. Sai yanzu Abba ba a fa taɓa ɗan halak ɗin yaro da ubangida irin Abba ba tun da ake tarihin siyasa. Na Aminu Lawan, kamar za mu ɗan yi jan hankali da kuma kiraye-kiraye da mutane suke ta yi akan abin da yake faruwa a halin yanzu a jihar Kano.
Wannan abu kenan.
Jan hankali kamar yadda ake ta fita ana ta baban maganganu akan Abba zai fita daga jam'iyya, zai koma ina ne. Wannan ni ban ga laifi a wannan ba in ya fita. Amma dai kafin mu kai ga wannan, abin da nake so in ja hankalin mutane shine akwai wani Ibrahim Adamu ne ko samtin Ƙofar Ruwa, na ji ci ya kashe naira miliyan kusan 300 a harkar a Supreme Court ta Abba, kuma ba shi da gida, ba shi da mota, ba shi da abin hawa, ba shi da matsuguni. Abin da nake so in ji hankalin mutane shine su kiyaye da duk mutumin da za su yi mu'amala da shi, kada su faɗa hannun yan damfara. Ni na yi imani har ga Allah, in ka taimaki Abba, daga sanda ka taimake shi tun daga ran da aka zaɓe shi a matsayin gwamnan Kano zuwa yanzu, ya taimake ka. Sai dai ka ƙi Allah, ka ki faɗan gaskiya.
Amma shi da kanshi ya fito ya faɗi wannan abin, ka musanta mai wannan magana?
To ai dole a musanta, saboda ni ban ga alamun kuɗin a tare da shi ba. Shine abin da ya kamata. Idan mutum ya ce zai baka riga, sai kalli ta jikinsa. Na farko, waɗanda duk suka taimaka tun daga farkon da aka fara demokuraɗiyya zuwa yanzu, mun san su kuma mun san muna tare da su har gobe. Babu wanda ya taimake mu wanda ba mu taimake shi ba. Babu wanda ya zo ya taya mu ko da murna ne wanda mu nuna ba mu nuna abun mu a kansa ba. Saboda haka wannan abu da yake faɗa ya
Amma ba shine na farko da ya fito koki a wannan tafiya ta Kwankwasiya cewa ya yi hidima an kafa gwamnati an yi watsi da shi ba.
To duk wanda ka ji ya fito ya faɗi wannan, kai tsaye ba da Abba yi mu'amala ba. Ya koma wajen da yi mu'amalarsa har yake tunanin ya saka kuɗinsa, ya nemi kuɗinsa a can, amma ba wajen Abba ba. Wannan shine magana ta gaskiya.
Amma ai harka ce da faɗi. Rashin yin mu'amala da Abba yana nuna cewa ba a taimaki gwamnati ba.
Ba haka bane. Amma dai shi da isan yana da wannan kuɗin da zai saka wa gwamnati har ya taimake ta, ta yi kuma nasara, ai ya kamata isan ina zai bi. Bai kamata a ce ya sa wannan kuɗin kuma ya zo yana kirarin ba a taimake shi ba. Wannan ba hujja ba ce.
Amma me yasa shi kake kalubalanta?
Abin da yasa nake kalubalantarsa shine ai bai wa kansa adalci ba. Idan har ina da ikon da zan sa kuɗi na miliyoyin irin waɗannan, ni da gwamna sai ya sani na san shi kuma ya san abin da na yi. Ba zai yi kawai wani mutum ya zo ya ja ni ya ce zo ka yi kaza, ka yi kaza kuma in yi ba. Ai ba wawa bane ne. Ya kamata mutane su waye su san abin da ake a siyasa. Wannan kenan, mu ajiye wannan maganar. Bari mu koma abin da yake faruwa. Wasu suna cewa idan Abba ya bar jam'iyyar APC ya ko NPP ya koma APC, ya yi cin mutunci ko kuma ya yi butulci. Wannan al'amarin da Abba zai yi ba butulci bane a tarihin siyasar Najeriya. Misali, lokacin da Malam Aminu Kano izo har izo ɗaya da ɗan takara Alhaji Abubakar Rimi, suka samu raba hanya tsakaninsa da Abubakar Rimi, ai ba cin mutunci ba, kuma an ci gaba da mu'amala. Ɗaya kenan. Lokacin da shi Kwankwaso ya zo suka haɗu da shi da Alhaji Abubakar Rimi da Malam Musa Gwadabe, Allah ya gafarta masa gaba ɗaya, suka ci zaɓe da shi da Ganduje. Aka zo aka sake samun rigima a jam'iyya, ya zo i sake kace-kace da su, iki karɓa al'amarinsu. Shi ai ba a ce da shi ya ci ya butulci ba. Wannan kenan. Lokacin da Kwankwaso ya sake zuwa da shi da Ganduje, ya tsaye da Ganduje tsaya takara, Ganduje ya jawo Kwankwaso layi. Shi Ganduje ba a challenge ɗinsa ba. Sai yanzu Abba ba a fa taɓa ɗan halak ɗin yaro da ubangida irin Abba ba tun da ake tarihin siyasa a Najeriya.
Amma kusancin al'umma suke dubawa da cewa babu wani wanda shi jagoran Kwankwasiyyar ya tsaya ya yi wa hidima wajen kafa gwamnati kamar wannan.
Shi sa kaga ana ta ƙoƙarin yin abun cikin maslaha da lumana. Shi jagora ya haƙuri, haƙura da maslaharsa don maslahar yaransa.
Amma yanzu me yasa a baya shi jagoran ake tsayawa a ji umarnin da zai bayar? Me yasa yanzu a yanzu shi kuma kuke bayar da umarni ya koma wata jam'iyya da kuke so?
Ai ka san mutane idan suna da buƙatar abu sai su fito. Shi yasa suke fitowa suke cewa suna kira ga jagoran Kwankwasiya Madugu da mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf su ja mu a tafi jam'iyyar APC, a yi haƙuri da duk wata buƙata. Idan shi jagora yana da wata buƙata, ya yi haƙuri da ita don maslahar al'ummar mutanen Kano.
To shi
Kada maslaharsa ko buƙatarsa ta sa Ya haramta ci gaba ko kuma wani abu da ake da
Shi jagoran ba ku yarda da jagorancin shi bane a yanzu?
Jagorancin sa har gobe mutumin Allah ne ko mutumin
To me yasa kuke so kaucewa layin da yake kai?
Ko da mun koma jam'iyya, idan ba zai iya koma tare da mu ba, muna roƙon sa ya yi haƙuri, ya sa mana albarka, ya zama uba. Idan muka zo Kano za mu je har gida mu gaishe shi.